So waja'alna samaa saqfan mahfuzan wa ana, sai Allah yake gaya musu cewa, shin kafirai ba ku ga lokacin da sama da ƙasa suna liƙe da juna ba? So da a wajen Larabawa, kullu ma alaka fa huwa sama'uka. Duk abin da ke sama da kai to shine saman ka. Kaga sama, rana na sama da mu. Wal arda, earth din kenan. Al ard, hatta suna earth din, earth, E A, shi earth din scientific name na planet da muke kai, earth, E A R T H, earth, earth, E A R T H, earth. Idan ka duba zaka ga earth, earth, R alif da alhamza da ra da dot, earth, earth, earth. Hatta sunan ma zaka ga iri yadda yake Alqur'ani haka yake scientifically. Earth, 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 earth. Hatta r r ɗin na earth yana nan cikin na turanci, E A R T H, earth. So to kaga hatta sunan ma shi ɗin ne. To shine kaga wannan Great Bang da ake faɗi din cewa lokacin da wai aka yi wani abu, wani fashewa, sai watanni da rana suka warwatsu. To in ka ɗauki wannan yayi kama da ka da suna liƙe da fafatak nawa ma sai muka raba su. Malaman scientific commentary, wato almanhajul ilmi na tafsirin Alqur'ani, suka ɗauki wannan aya su ce tana ishara ga wannan. Sannan akwai ayoyin cikin Mursalati suna ishara ga wannan, inda yake ta innaha tarmi bi shararin kal qasr ka annahum jumalatun sufur wailin yawma zil mukazzibin. Yana sifanta jahannama, sai ce tana tartsatsi, tana jefa tartsatsi waɗanda yadda ka san wato manya-manyan gidaje, ka annahum jumalatun sufur, ko kuma korayen raƙuma. To wannan kaga wasu malaman suna cewa wannan yana da iya ishara zuwa ga yadda planets ke, yadda rana ke tarwatso da planets. Duk abin kaga rana, malaman science suna cewa tiriri take tarwatsarwa. Duk abin da tarwatsar sai zama, in ya je bushe sai zama kamar ƙasa, kamar dutse. To daga inda ya nisa da ita sai ya fara kewaye ranar, shi ba ya shiga cikin orbit yana kewaye, shi ma sai je yana kewaye rana kamar sauran planets, tare da sauran planets da ke kewaye rana. Ranar tana kewaye kanta da kanta, su kuma nan planets su ma suna kewaya ta. To duk inda ya kalli rana a jikin planet ɗin shine rana, shine tsakar rana. Inda ya ba planet baya kuma shine tsakar dare. Inda yake kusa da zai bayyana, zai fara kallon planet, shine asubahi. Sai ya zama haka suke kewaye rana. To waɗannan ɗin kaga ayoyi da yawa sun yi ishara zuwa ga wannan. Alqur'ani ta la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wa lal laylu sabiqun nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Wannan wajen ta'ammulin waɗannan ayoyi da dama na Qur'ani da suka ishara ga outer space da kuma yadda planet suke, da yadda galaxy yake, da yadda orbit suke, ya sa da yawa Turawa sun musulunta saboda wannan. To kaga da ba da sun ga abin da suka gani ba da ba su musulunta, da Qur'ani bai wannan bayani ba da ba su ga ya dace da haka har su musulunta ba. Duk da dai malamai na cewa a riƙa kaffa kaffa wajen fassara Alƙur'ani based on current scientific discoveries, saboda in nan gaba aka yi making wani discovery da ya zo ya canja wannan theory din, to kaga zai jeopardizing ma'anonin Qur'ani da aka fassara based on that kenan. Allah ta'ala alam. Sai ɗan uwa na gaba, Malam Lukman Muhammad, yake cewa assalamu alaikum, ina ma malam fatan alkhairi, fatan an wuni lafiya, ya ƙoƙarin faɗakarwa da ake yi na malam. Ina da tambaya ne malam, mutum ne yake yin yawan mafarki kuma mara kyau, kuma idan ya tashi sai ya rinƙa firgita idan ya tuna abun, sannan kuma daga sanda ya fara yin haka sai mantuwa ta kama shi, baya riƙe abu kamar yadda yake a baya. Shine nake tambaya malam, wani abu ya kamata a ce ya yi don magance haka?
Na biyu, sannan malam, mutum ne ya yi noma gona, amma a cikin abin da ya haɗa da bashi ya haɗa ya yi noma, inda ya yi girbi ya kawo kayan gonar gida, sannan gashi sun isa zakka, sai ya fara fidda bashi sannan ya yi masu zakka, ko kuma sai bayan ya yi masu zakka zai fitar da bashin da ya amsa? An gode malam, Allah ya ƙara kusanci don isar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tambaya ta farko, dan uwa yana tambaya kan mafarki. Mafarki mara kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, yana cewa mafarki mara kyau ar-ru'yatu, yana cewa ar-ru'ya salihah juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ko in a wata riwaya in qata'atin nubuwatu min ba'di illa al-mubashirat, ila wa man mubashirat ya rasulullah? Qara ar-ru'ya salihah yaraha ar-rajul aw tura lahu, ko yara al-mu'min aw tura lahu. Yace alaihi salatu wassalam, mafarki mai kyau kama a kasa annabta kashi 46 ne, a ba mutum kashi ɗaya da wannan ƙarfin zai yi mafarki mai kyau kuma abun ya tabbata. Wata riwaya na ce annabta ya ƙare sai saura mafarki mai kyau. Me sai albishirori, me albishirori? Sun ce mafarki mai kyau mutum ya gani ko a gani mara. To mafarki mara kyau kuma ya ce hulum ne, wato abun nan, wato gasu a halamin ne. Ya ce mafarki mara kyau shi kuma daga wurin shaiɗan ne. In mutum ya gani ya yi ta'awuzi, ya yi tofi ta hagu, a'udhu billahi min sharri ma ra'aytu fil manami, tofi so uku, ya addu'a, kar ya gaya wa kowa, insha Allah ba zai faru ba in dai bai gaya wa kowa ba. To sannan ko idan zaka yi bacci, maganin abun mugun mafarki, mutum ya riƙa karanta qul huwallahu kafa uku a tafin hannunsa, da falaki kafa uku, da nasi kafa uku, sai ya shafe, ya tufa, ya shafe duk jikinsa, duk inda hannunsa zai kai ya shafe jikinsa, kai bacci. Insha Allah ba yadda shi ya iya da shi a wannan daren da ya sai zo kusa da shi ba, tana firgita shi har ya dame shi, sai ya kiyaye wannan addu'o'i. Sannan tambaya ta biyu na noma, idan mutum ya yi noma, maganan cewa ya ci bashi a ciki kuɗi daban, kuɗi ne. Idan ka ci bashi, in zaka fidda zakkan kuɗi sai a ware bashi, sannan a ga nawa ne ya rage kuɗinka, sai a yi maganan su ne za a fitar zakka. Amma ban da noma, shi noma hukuncinsa ayat suratul an'ami ta yanke magana, wa atu haqqahu yawma hisadihi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ba da haƙƙin Allah, haƙƙin abin noma ranan girbi, ba washe gari ba, ran da aka girbe. An girbe yau ko ai kaga ba za ma lissafa me noma, me bashi, me ba bashi ba. A ran nan kan akai rumbu, ran da aka girbe a ran nan za a cire na haƙƙin Allah. Kar ka manta idan yawwa. So shi maganan noma dole ne mutum ya fitar da haƙƙin Allah ko da da bashi ko ba bashi, bai da wannan sharaɗin. In ya fitar da 1 bisa 10 in ruwan sama ne, idan kuma irrigation ne 1 bisa 20, idan kuma rabi ruwan sama rabi kuma, idan kuma rabi ruwan sama rabi kuma shi ya shayar, sai a fitar da 1 bisa 10 nan, sai a kasa shi gida 10, a ɗauki kashi 7 da rabin, wato tumbi rabin buhu kenan, su ne sai ya zama su ne haƙƙin Allah, su ne zakka. To wannan shi ne abin da yake akwai, amma bashi ba zai shafi wannan ba, wallahu ta'ala alam. Sai Adam, sai ɗan uwa da ke tambaya Adam Awwal Adam ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya jaddada wa shi rahama, amin. Ga tambayoyi na kamar haka. Akwai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu da ya aura sanadiyar a wurin yaƙi, wato ke nufi. Waɗanne ne kuma wani yaƙi ne? Tarihin Sayyida Nusaiba radiyallahu ta'ala anha da Sayyida Rabi'atul Adawiyya radiyallahu ta'ala anha, kuma wani gudunmawa suka bayar a addinin musulunci? Allah ya saka da alkhairi. Daga ɗalibinku masoyinku Adam Awwal Adam. To Malam Adamu, da farko matan ma'aiki alaihi salatu wassalam wanda aka a wurin yaƙi ne aka haɗu da su har suka musulunta har kuma ya aure su, mata guda biyu ne yadda ka faɗa. Akwai sai da Juwairiya bintul Harith al-Mustalaqiyya, yar Banul Mustaliq. Yaƙin Banul Mustaliq da aka je, A wannan yaƙin ne aka ci su da yaƙi, da aka ci su da yaƙi kuma daga baya sai da ta zo tana neman fansa, ta faɗa rabon wani sahabi, sai ya yanka mata fansa. Da ya yanka mata fansa ta zo jami'in sallallahu alaihi wasallam ya taimaka mata. Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce to bana miki fiye da wannan ba. Ta ce menene ya Rasulullahi? Ya ce in biya miki fansan kuma in aure ki. Ta ce na yadda ya Rasulullahi. To da aka yi hakan, hikiman auren shine duk danginta da aka kama a fursunonin yaƙi, kowa ya ce a'a, wa zai bautar da surkunayen manzon Allah? Kowa sai sake su yantar da su. Daman kaga hikiman kenan alaihi salatu wassalam. Sai da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, wato wanda ce ita ‘yar Banu Nadir ne, a yaƙin ne aka samo ta, kuma ita ma sai aka mai da wato aka ‘yantar da ita kuma aka aure ta. Ita kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi, tun ban musulunta ba, tun ban gamu da kai ba nake sa ran wata ran zan zama cikin matanka. Yace mata ya aka yi? Ta ce wata rana taɓa yin mafarki, ina tare da mijina na farko, sai neman mafarkin wani wata ya zo ya faɗo kan ƙirjina. Da garewa ina ba shi labari, maimakon ya fassara mun sai sharara mun mari, sai da na ga wuta. Na tambaye shi me yasa, sai ce na san wa kike nufi, sarkin Laraba Muhammadu kike nufi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan na san ashe mafarkin na nufin auren ka ne, watar Allah zai haɗa da kai. Sai gashi kuma ya tabbata. To wayannan su ne guda biyu. Sai da Nusaiba. Sai da Nusaiba tana cikin jarumai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta raka shi wajen yaƙi jihadi, da ita aka yi yaƙin Uhudu. Ta yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari wanda wasu mazan ma ba su samu yi ba. Sai da ta je kafirin da ya tunkari inda annabi yake sallallahu alaihi wasallam ya kukan kura, Ibnu Qami'a, ta je ta tare shi ita ma yadda maza suka tare shi, suka yi sari in sara ita da shi. Tace ya sare ni har ya mun rauni a wuya, ni kuma na sare shi sara har guda biyu. Ashe kafirin yana sanye da sulke, shi yasa saran na bai iya huda shi ba. To baiwar Allah ne jaruma ita sai da Nusaiba, ta yi fice a wani musamman a jihadin yaƙin Uhud, wanda shi ne aka fi shan wahala har aka samu sahabi 70 suka yi shahada, aka yi rauni ma mutum 70, ya zama an yi ta'adda har akan zatin jiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki. To wannan ita ce a taƙaice. Sai Rabi'atul Adawiya, ita kuma cikin manyan tabi'a, manyan malamai, manyan waliyan Allah da aka yi mata shahararru. Duk inda ka ji Hajiya Rabi ko Rabi'a ko Hajiya Rabi, to wancan Rabi'atul Adawiyan ita aka sa sunanta. Ba don komai ba, baka ji ula ba, baka ji saniya ba, baka ji salisa ba, sai Rabi'a. Kuma bayan nan baka ji khamisa da sadisa, barantana sabi'a da tasi'a da ashira ba, sai dai Rabi'a. Dan me? Saboda wannan bayar Allah ta yi fice, ta kai makami na wilaya, na son Allah da fana'i a cikin zatin Allah da fana'i cikin soyayyan Allah, wato abin da malamai ke kira al-ishqul ilahi, son Allah da fana'i cikinsa ba tare da lura da komai ko sakamako ko akasi ba. A fana'inta da Allah, ita a yadda take yayi, tana raka'a 1000 ita kaɗai kullun rana, kuma kullun tana azumi. Aka tambaye ta aka ce raka'a 1000 ce kaɗai? Ta ce wallahi kuma raka'a 1000 nan ba ina yi don in samu aljanna ba ne, ba ina yi don in guje wuta ba ne, ina yi saboda son Allah ne. Allah tana waƙa a cikin fana'inta da Allah, tana cewa uhibbuka hubbani hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul li zaka. Tace Allah, kowa yana son ka saboda kai Allah ka cancanta so ka, amma ni so kala biyu nake ba. Ina son ka saboda son zuciya ma kawai, yadda mai shan giya ke son giya, kaga ko giya ba kyau, yadda mai shan ƙwaya, mai shan wiwi Allah ya jarabe shi da son ta, gashi ko da cutar da shi take yana son ta, to a son zuciya na ma ni Allah kai nake so. Hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul li zaka. Sannan ina maka soyayyar cewa dan kai ahalin kowane alkhairi ne, ka kai a soka subhanaka wa ta'ala. Da kai masu yi wa Allah soyayyar da ba sharadi ne, ba neman sakamako, la yuriduna minu jaza'an wala shukuran, su ba sa neman ko a saka musu ko a gode. Tana cewa Allah in ka san bautan da nake maka ina neman aljanna ne, in ji ta ce kar a bata, Allah kar ya bata. In kuma ta san bautan da ke don kare sa to Allah ya jefa ya kona ta. Amma Allah in ka san son da nake maka shi ya tafasa ni nake bauta maka, Allah kar ka haranta mun ganin zatin ka a lahira. Baiwar Allah ne ta shahara matuƙa, tarihin ta tarihi ne mai tsawo, sai dai a ware masa lokaci na musamman.
Amma a irin wannan tambayoyi da dama ba zai yi a ci an ba da tarihin su duka ba. To shine Malam Adamu Awal wannan taƙaice. Zamu kwana nan insha Allah, sai mun sake dawowa. A ga tambayan Imam Malik Bashir Alkali, yace: "Assalamu alaikum, hayyakumullah. Bil munasaba," yana kamar yana bin hukumul ma'mumi wa kharij al masjid aw bidarin wa yattabi'u al imama abra, ya kamata al mukabbirat as-sautiyya, sai ta asmal electronic, duk dai ma'anan kenan. Yana tambaya ne cewa da Larabci ya rubuta, cewa bayan ya gaida yake cewa yana tambayan hukuncin mamu wanda ya sallah waje da masallaci ko a gida, yana bin liman ta hanyar sauraron lasfika da liman ke amfani, me hukuncin sallarsa? Sallarsa ta yi, matukan yana ji yana ya gane ruku da sujjada, to sallarsa ta yi. Wannan kenan. Hukmu salatihi, salatu ja'iza ma dama annahu yasma صوت الإمام ويتبعه بيقين بدون شك. To wannan dai a taƙaice kenan insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Za mu kwana nan sai mun sake dawowa. Na ga da sauran tambayoyi, amma kuma lokaci ya riga ya ja mana. Wataƙila, ban sani ba, za mu koma yin wannan shirin sau biyu a sati. In tambayoyin sun ya sai mu raba su gida biyu, muka amsa rabi, mun sake dawo mu samu wata rana ko da cikin mako insha Allah sai mu amsa ragowa gurgudun abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma uliqa al-khatim wa sallallahu alaihi wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdam al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.